Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci mai albarka, barkamu da saduwa da ku a wannan dandali namu mai suna Hisabi da Akwaku. Insha Allah za mu ci gaba da karatukanmu da muke kawo a wannan dandali namu mai albarka. Saboda haka ga za mu ɗora akan karatunmu na ci gaban murabba'i, mukammasi mai biyar kenan. Insha Allah, ga wanda suke bibiyar mu dai a wannan dandali namu, suna sanar da mun ɗauko karatu akan hatimi mai mukammasi, wanda yadda ake zuba hatimi mai biyar, mai gida biyar. Mun kawo karatun ma'ana baya, kashi na farko mun yi magana akan abin da ya danganci shi mukammasi ɗin, yadda ake zuba shi gida na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa 25. To mun kuma kawo wanda ake mai jabari da kuma wanda ba a mai jabari, mun kawo su kala biyu. To a ina muka bari dama cewar tunda mun yi bayanin mai jabari, shi dama wannan da muka kawo, mun kawo gidajen jabarurrukan da ake masa a wannan a baya. To saboda haka shi ne muka ga za mu ɗauki wanda ake fara yi wa jabarin. Mun kawo guda biyu, muka ce ɗaya ya ƙabala jabari, ɗaya kuma la ya ƙabala jabari. Ina fata ana fahimta na. To saboda haka a kaso biyu nan da muka kawo shine muka ɗau kaso ɗaya na yau ɗin nan, za mu ɗora akan yadda za a zuba shi da yadda za ka yi tasarifi da shi. Na farko, in ba a manta ba, a wancan ma mun kawo yadda gidan ɗaya, gidan biyu, gidan uku yake. Misali game ga ɗaya, ga gidan ɗaya, ga gidan biyu, ga gidan uku, ga gidan huɗu, ga gidan biyar, ga gidan shida, ga gidan bakwai, gidan takwas, ga gidan tara, ga gidan 10, ga gidan 11, gidan 12, ga nan dai har zuwa guda 25. Wannan shine na mukammasi, gidajensa ne da ake zuba shi. Wannan in ka zubo, kamar yadda muka dinga yin na murabba'i, yadda zaka in ka samu adadi zaka zo ka raba adadinka, adadin da ka samu kake da shi kake so ka zuba, ko aya ko sunan Allah ko kuma wani adadi kake so ka ɗauka ka zuba a cikin hatimi ko mukammasi ko musallasi ko murabba'i ko. To haka shi ma mai biyar ɗin, in a cikin za ka zuba shi ma mun kawo mun bayani a baya. To yanzu kuma za mu zo mu kawo shi practical yadda za a yi amfani da shi. Da farko dai mun yi bayani akwai gidaje da za a yi mai jabari. Wannan jabari shine kamar inda muka faɗa, bayan ka zo ka tattara adadinka da kake da shi, to akwai wani adadi da zai zo ya ragu. Idan ya ragu, wannan adadin dole sai ka kai a waɗannan gidajen da muka mun ware gidaje. A nan za a ga daga gidan ɗaya, gidan shida, gidan 11, gidan 16, gidan 21. Waɗannan gidajen su ne gidajen da idan ba nan ka kai wannan jabarin ba, to ko ka kai hatimin ka ba zai cika ba. Ina fata ana fahimta na. Dan kada ma mutum ya zama to ka wahal da kanka, adadin ka ko nawa ne ya ragu, dole dai adadin daga ɗaya ne zai ragu, ko biyu, ko uku, ko huɗu, baya kaiwa biyar adadin da ke raguwa. To ko nawa ne dai ragu, za ka fara zuba adadin ka ne a waɗannan gidajen. To saboda samun matsala ma, wani zubin mutane suna yawan yi kaga su ce sun sa adadin can bai kai ba. Ko nawa ne dai ragu, ko huɗun, ko uku, ko biyu, ko ɗaya, abin da ya ragu ka kai gidan 21 dai ga baki ɗaya complete, za ka ga hatimin ka zai cika insha Allahu. Kamar yadda a murabba'i ma mun faɗa, idan ka zuba ko nawa ne adadin ka, ko uku ne, ko biyu, ko ɗaya, to ko nawa ne in ka ɗauka kai gidan 13, in Allah da shi ma zai cika ka. Hakan ne musallasi shi ma mai ka kai gidan bakwai, to shi ma hakan ka kai wannan 21, insha Allah in ka zuba zai cika. Ina fata ana fahimta. To misali yanzu kana so ka zuba murabba'i, kamar ina mun yi bayanin sa a baya, mun kawo shi dalla dalla da musallasa da ƙasar da abin da ake cewa usi da kuma su gidajen. Gidajen dai ga su: akwai gidan ɗaya, akwai gidan shida, akwai gidan 11, akwai 16, akwai 21. Waɗannan su ne gidajen. To akwai kuma usinsa, shi ne 60. In ba manta ba, mun kawo kowanne gidaje, kowane hatimi da muka kawo, mun kawo mai usinsa. Muka ce musallasi za a cire mai usinsa 12 ne, murabba'i muka ci usinsa 30 ne. To haka shi ma mukammasi usinsa ko da wani lokaci in dai mukammasi za ka yi mai wannan, to za ka ɗebe 60 ne a cikin adadin da ka samu ɗin. Misali kana da wani adadi, ko 2,000, ko 1,000, ko 10,000, ko 100,000 ne ma za ka ke so ka zuba a cikin wannan mukammasi mai biyar, to lallai sai ka cire wannan 60 ɗin, sannan ka zo ka raba adadin Biyar kamar yadda aka saba. Ina fatan ana fahimta. To idan ka raba wannan adadin biyar, shine za ka zo ka ɗauka so ɗaya, ka faro daga gidan ɗaya zuwa gidan 25 ɗin nan, kana tafiya kana ƙara ɗaya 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 ɗaya. To insha Allah ta'ala a haka hatiminka har za ka ka cika shi. In ka cika shi kuma za ka ga in ka bi shi daidai, in Allah ya so da za ka ga ya cika ma ko ina adadin da ka zuba za ka ga ya cika. Ina fata ana fahimta na. Misali, bara yanzu za mu ɗauki wani misali guda ɗaya ko biyu don mu ga yadda za a zuba wannan abin. Misali, mun ce kana da adadinka 1000 ko 2000 ko 10,000 ko 20 ko 100 ne ma kana so ka zuba a mukammasin nan. To ga yadda za ka yi. Misali, bara mu ɗauki ƙaramin adadi domin misalin namu ya fi mana tafiya yadda ya kamata. Misali, mu ɗauki ko 500 ko kuma mu ɗau 360. Misali, mu ɗau 360. Wannan 360 ɗin mun bari a ƙaramin adadi ne mun ɗauka inna don misalin mai ɗan tafi mana simple, amma adadin ka zai iya fin haka, tunda muna ce muna nan za mu zo mai bayanin yadda za a rinka zuba shi. Shi ma kamar yadda muka bayanin na baya waɗancan, mun ga faɗa cewa akwai da za mu zo mu kawo yadda za a zuba aikinsa, a rinka zuba aikinsa. Za ka ɗauko sunan Allah, ka kawo ayar ka da ta dace, ka kawo ka zuba. In ka zuba, ka haɗa adadin ka, ka nannage, ya zama to adadin ka ya taru kamar haka. Misali, sai ka zuba haka, sai ka samu 360 ne. Bayan ka sa sunan Allah, ka sa buƙatar, ka sa sunan ka, ka sa duk abin da ake so, ka sa sunan mala'ika, ka sa duk abin da za a yi. To kafin ka zo, duk mun ce za mu zo mu koyar da yadda ake yin wannan abubuwan insha Allah. Za ka fitar da sa'a ta ranar, ka fitar da lokacin da za a yi, ka fitar da turare, ka fitar da dukkanin lokuta da adadin ɗabi'an nari ne, hawa'i, turabi, inda za ka zuba hatimin shi kansa. Bayan ka zuba kuma inda za ka yi amfani da shi. Ina fata ana fahimta na. To yanzu misali, kana da adadin ka 360, kana so ka zuba shi a cikin mukammasi wannan mai gida biyar ɗin. To abin da za ka yi da farko, za ka ga cewar nawa ne usinka. Usin mai biyar, tunda mai biyar ne, dole a ciki za ka fara ɗebe 60. Shi ne za ka ɗebe wannan 60 ɗin. To idan ka a cikin 360 ka ɗebe 60, zai zama adadin ka saura 300. Ina fata ana fahimta na. To wannan 300 ita za ka ce to a raba ta, sai ka raba ta da biyar, domin wannan biyar ɗin ita ce adadin wannan kwalam kwalam ɗin na wannan ɗaya, biyu, waɗannan gidajen kenan na wannan mukammasi, tunda biyar ne. Ina fata ana fahimta na. Rijiyoyin biyar biyar ne. Nan ka ƙirga biyar ne, nan ma biyar ne. Ina fata ana fahimta na. To idan ka ƙirga adadin, bayan zaka ce wannan 300 a raba ta biyar. Idan muka raba 300 biyar, abin da biyar za ta shiga cikin 300 za ta shiga so shida, za ta shiga so 60. Saboda haka kaga yana nuna cewar kaso ɗaya in an raba 300, in an raba ta biyar, kaso ɗaya tana da 60 kenan. Ina fata an fahimce ni. Ma'ana zai zama to 60, biyar ta shiga cikin 60, so 300 so 60. Ina fata an fahimce ni. To wannan kaso ɗayan 60 ɗin ita za ka ɗauka, sai ka zo ka zana hatiminka. Misali, bara mu ajiye wannan 60 ɗin a nan gurin, mu are ta kamar yadda muka saba yi na baya. Misali, yanzu kana da 360, ka raba ka samu 60. To sai ka zo ka zana mukammasin kamar yadda na muka yi a nan baya, kamar yadda muka saba yi duk yi dama muna fitarwa mu nuna. Saboda haka yanzu bara mu ɗan yi a gurguje yadda za a fahimta abin. Misali, za mu ce nan ɗaya, biyu, uku, huɗu. Sannan ma ɗaya, biyu, uku, huɗu. To yanzu an duba nan za a ga gidaje biyar sun samu, sai dai wasu sun fi wasu saboda ba mu tsaya mun sassaita layukan ba. Amma mai sauraro yana gani dai wannan dai muna nuna ne da za a fahimci abin. Kaga za ka ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Nan ma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kaga gidajenka sun cika biyar kenan. Abin da ya sa ne wannan, saboda za mu rinka kula da wannan adadin, muna ɗauka muna sawa domin hatimin mai zamana ya cika bai ba mu matsala ba. Ina fatan ana fahimta na. To yanzu za mu ɗauki wannan 60 ɗin da muka raba, domin 300 ne da 60, muka ɗebe biyar, muka ɗebe 60 a ciki ta usi. Wannan usin 300 muka raba ta biyar, shine ta ba mu 60. Ina fatan an fahimce ni.
To wannan 60 ɗin ita zaka, yawwa, to wannan 60 ɗin ita zaka ɗauko da ka samu kaso ɗaya nan a ciki, sai ka sa ta a wannan gidan ɗaya, shine muftahu ɗin mu nan. Ga gidan ɗaya mu, shine zaka kawo ta nan ka sa. Daga nan sai gidan biyu, shine zaka zo ka sa 61. Daga nan sai nan gidan uku, zaka zo ka sa 62. Daga gidan uku sai ka tafi ina? Gidan huɗu. Gidan hudun nan shine ga gidan hudun mu nan. Wannan gidan hudun ita za mu zo mu sa wannan 62 kenan a ciki nan gurin. 63 kai, za mu zo mu kawo 63, za mu sa a tun da nan 62 ne. Daga gidan uku, huɗu, sai gidan, daga gidan uku sai gidan huɗu, daga gidan huɗu sai gidan biyar, gashi nan kenan, shine za ka zo ka sa 64 a nan. Daga gidan biyar sai gidan shida, gashi nan, shine za ka zo ka sa 65 a nan. Sai gidan bakwai, nan gidan bakwai gashi ne za ka zo ka sa 66. Nan ka sa da biyar, can da za ka sa da shida. Sai gidan takwas. Gidan takwas ɗin nan gashi nan, nan gurin shine zai zama ma 67 kenan. To daga 67 gidan takwas sai mu tafi gidan tara, shine nan gashi nan, zai zama 60 ne da takwas. Sai gidan 10 zai zama nan 69. Sai gidan 11 shine zai zama 70 daidai. Ina fata ana fahimta. Daga gidan 11 sai gidan 12, shine zai zama 71 nan a gidan 12. Daga gidan 12 sai gidan 13. Gidan 13 za ka je ka sa, za ka zo ka sa 72 kenan, shine nan gidan 13. Daga 13 sai gidan 14, zo ka sa 70, can ka sa da biyu, nan za ka sa da uku. Daga nan sai gidan 15. Gidan 15 gashi nan, za ka zo za ka sa 70, can ka sa 73 a gidan 14, ka sa 73. Nan gidan 15 ka zo ka sa 74. Ka sa 73 a nan, nan zai zama 74 kenan. Ina fata ana fahimta. Daga gidan 14, 15 sai ka nufi gidan 16. Gidan 16 nan ga nan a nan sama, shine nan. Saboda haka zai zama to ma 74 nan, nan kana da 75 kenan. Ina fata an fahimta. Sai gidan 17. Wannan gidan 17 shi ma ka tafi za ka taho da shi nan kenan, za ka zo ka sa 76. Sai gidan 18 shi ne nan, ya zama 77. Ina fata ana fahimta na. Daga gidan 17, 18 sai gidan 19, shi ne nan kenan, za ka zo ka sa 78. Daga gidan 19 sai gidan 20, shi ne nan, shi ne za ka zo ka sa 70, 19 ka sa 78, nan zai zama 79 kenan a gidan 20. Sai gidan 21 shine nan, zai zama 80 daidai. Tunda in ba a manta ba, da muka ɗebe 30 a cikin 360, mun ɗebe 60, ya ba mu 300. 300 nan ita muka raba biyar. Da muka raba 300 biyar ta ba mu 60. Ba mu da kasare ko ɗaya, ma'ana ba mu da raguwa ko guda ɗaya. Shi sa kawai za mu ɗauko mu zuba adadin mu ne. Na so a ce mun samu adadi wanda, amma dai ba matsala. Na fatan dai mai fahimta yana, mai sauraro na yana fahimta abin da nake nufi. Dama da mun samu kasari, to za mu ɗauka mu kai wani gidan dan ne na zai cika misali. Amma dai ana fahimta na, haka zai za a yi. Ko nawa adadin ka samu, adadin dai tunda mai biyar ne ba zai kai biyar ba adadin. Daga dole ka samu daga ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. In ya kai biyar bai yi ba, domin tunda adadin biyar ne, in ya kai biyar ya raba kansa. Saboda haka dole dai fara daga huɗu, uku, biyu, ɗaya, abin da zai ragu a mukammasi kenan. Shi murabba'i shi kuma dole sai dai fara daga uku, uku, biyu, ɗaya. Musallasi kuma shi ma sai dai fara daga biyu ko ɗaya. Ina fata an fahimce ni. To yanzu muna kan gidan 17, an 16. Mun zo mun yi gida na 20, shine nan. Mun zo nan na 21 muka sa 80. Sai mu zo gidan 22, zai zama mana 81. Sai daga nan sai gidan 23. Gidan 23 shine gashi, za mu samo shi mu sa a nan.
Shine zai zama mana 82. Ina fata an fahimta. Sai gidan 24 nan kenan zai zama mana 83. Daga nan sai gida na 25 shine zai zama mana 84. Ina fata an fahimce ni. To ko adadi nawa ne wannan sigar da aka ga mun yo, insha Allah ta'ala idan ka biyo ta za ka ga insha Allah ta'ala adadinka zai cika. Yanzu idan aka lissafa, misali mu ɗau wannan nan, muna da 77, ka haɗa da 71, sai ka haɗa da 80, sai ka haɗa da 64, sai ka haɗa da 68. Ka gan ka lissafa za ga adadinka ya baka 360 kenan daidai. Ina fata ana fahimta. To idan mun so za mu iya ɗaukar wani layin na ƙarshe, amma dai duk ina aka lissafa, in ka lissafa insha Allah ta'ala kowanne gida in ka lissafa za ka 360, nan ma haka, nan ma haka, nan ma haka, duk ta ina ka lissafo za ka ga 360 ne zai cika. Kaga hatiminka ya cika kenan. Ina fata ana fahimta. Saboda haka wannan gashi mun kawo shi mukammasi a ɗabi'ancen sai yadda ake zuba shi gida gida, sannan kuma mun yi misali mun zuba, gashi kuma adadin mu ya cika. Ina fata ana fahimta na. To insha Allah ta'ala inda ana bibiyan mu za mu kawo muku yadda za a ke zuba nari, yadda za a zuba ɗabi'an nari. Idan aka zuba za mu kawo ta hawa'i, za mu kawo ta ma'i, za mu kawo har turabi ga baki ɗaya huɗun. Ina fata an fahimce ni. To idan muka gama kuma daidai a shi mai biyar ɗin za mu kawo muku na mai rijiya, shi ma mai rijiya wanda ake mai rijiya tsakiya, shi ma za mu kawo. Akwai hanyoyin da ake zuba hanya biyu zuwa uku, suna da ɗan yawa dai hanyoyin da ake zuba mai rijiya shi ma. Amma insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu ɗauki hanya ɗaya, hanya biyu ko uku mu nuna ina za a yi, ina za a fahimta, sai mu wuce kuma mu ci gaba da yin wani ci gaban karatun. Ina fata na fahimta na. Sannan na da zo in da sanar da masu sauraron mu yau da kullum, masu sha'awar mu a wannan dandali namu, da duk masu sha'awar wannan, da su daure da Allah su dinga danna mana subscribing, sannan kuma su yi mana liking. Wannan yana da ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku karatu yadda ya kamata insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.